Muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Bari in yi tambaya. Akwai ɗayanku da ya taɓa ɓata rai? A can wurin mutane biyu. Nawa daga cikin ku kuna cika ɓata rai irin da sauƙi? Na sani cewa zai zama dukan mata ne. Akwai mutumin da wani lokaci yana kasancewa haka, amma yawanci mata ne saboda muna da yanayin ji da yawa, ka gane. Amma ka san, kullum za ka kasance da damammaki na ɓata maka rai. Ina nufi wata mata baya ta ji na wa'azi ta ce ta ƙirga sau nawa ta kasance da damar a ɓata mata rai a cikin sati ɗaya, sai ta samu abubuwa 40 daga kiyasinta. Zai yiwu ka kasance da damar a ɓata maka rai kafin ka fita daga wannan ginin a daren nan. Ina nufi wancan gaskiyar ne kawai, ina nufi kasa wasu Kiristoci masu ban mamaki da sun kasance a nan, kuma sun ji mun yi magana akan ƙauna, za su iya buge ka a wurin faka mota, kuma za ka zaɓi ka gaskanta abin da ya fi kyau ne cewa ba su ganka ba, ko da yake za ka yi tsammani lalle sun ganka, amma za ka yarda cewa ba su ganka ba, kuma za ka kasance da salamarka, saboda salamarka shine ƙarfinka. Ka ji abin da na faɗa? Salamarka shine ƙarfinka. Ba zan iya yin iko da kowane abin da kowa yake yi a waje a can ba. Amma Allah ya ba mu ruhun ladabi da kamun kai, don haka za mu iya kama kanmu da taimakon Allah idan muna so. Amen. Don haka zan yi maku magana a ƙarshen makon nan akan ɓacin rai da husuma, waɗanda dukansu biyu ina tsammani ruhu ne na aljanu da aka aiko su daga jahannama domin su sace mana shafewa, su sace albarkan Allah, kuma su sace mana salamarmu. Akwai nasosi da yawa a cikin littafi mai tsarki akan kada a ba da fushi, kada a karɓi fushi, kada gaskiya ya sa mu fushi, kada damuwa ya sa mu fushi. Zan mai wani koyaswa ɗaya akan kada ka ɓata ma kanka rai. Kana cewa to ta ya nake ɓata ma kaina rai, to ka sake komowa kawai zaka gano shi. Zaka gane. Sa'an da Dave da ni muka soma wannan ma'aikatan bishara ta yadda yake a yanzu haka, na yi koyaswar littafi mai tsarki a gida na shekaru 5, kuma na yi aiki a wani majami'a na shekaru 5, amma yanzu na shekaru 30 mun kasance da damar haifar da fara wani ma'aikatan bisharan. Kuma akwai abubuwa guda uku da Allah ya saka a cikin zuciyata sa'an da na fara da farko. Na ji kamar ya faɗe shi sarai cewa idan kika yi waɗannan abubuwan za albarkace ki. Kuma ɗaya daga cikinsu shine ki cire wani husuma daga rayuwarki. Kuma na fahimci cewa idan har zan kawar da husuma daga rayuwata, to lallai sai na so in yi hakan. Kuma sai na yi aiki a kan shi. Kuma sai na kasance ni ce na fari da zan zama mai kawo salama ko da babu wanda yake yi. Kuma da zaran ka yi shi zai zama da sauƙi, saboda da zaran ka ki kasancewa da baƙin ciki, kiyayya, fushi, rashin yafewa, husuma da ɓacin rai, da zaran za ka fahimci yadda yake da wauta duka, da kuma yadda ba zai magance matsalolinka ba, ba zai canza mutane ba. Ina nufin, a gaskiya yin fushi da wani wanda ya ɓata maka rai kamar shan guba ne, kana fata makiyinka ya mutu. Ba za ka ji masu ko kaɗan ba. Da yin wancan kana ji wa kanka ne kaɗai. To don haka, ki cire wannan husuma daga rayuwarki. Kuma na san idan ban gaya maku sauran nan guda biyun ba, za ku dinga rubuto zuwa ofishina kuna neman waɗannan guda biyun. Don haka ya ce ki ƙone abu da kyau. Kuma kullum ki zama mutumiya mai bin ka'ida. Kuma na ba da gaskiya waɗannan guda uku abubuwa masu amfani ne, amma husuma, kawar da husuma daga rayuwarka yana da amfani sosai sosai. Kuma wani lokaci da fari zai zama kamar aiki ne na cikakken lokaci, saboda idan baka ƙware a yin shi ba, idan ɓangare na kasawa a gare ka, sheɗan kullum zai nemi wata hanyar da zai ƙoƙarin ingiza ka ka yi fushi game da wani abu. Kullum nakan ce sheɗan yana danna mana tarko domin ya sa mu yi fushi. Ya san waɗanne botuna ne zai danna a wane lokaci ya sa wani abu ya dame mu. Kuma ba sa ko ka gane ko baka gane ba, amma kowane lokacin da kake shirin ka ji maganan, idan zai iya tsorata ka ta kowane hanya domin ka shigo ciki, Ka gane, da fuskarka na majami'a, amma duka kana fushi ta ciki. Gama a gaskiya Littafi Mai Tsarki ce a Yakubu, kuma wannan nasi ne mai ƙarfi, cewa kuma sai wani ya shuka ɗiyan kalman adalcin cikin salama domin ya ba da ‘ya'ya masu kyau. Don haka yana nufin sai na zo nan da salama, kuma kana bukatan ka zo nan da salama. In ba haka ba, abubuwan da muke faɗa kuma ka san kalmar yana dai. Ina nufin ba kawai kamar zuwa jami'a ko zan je in gaida Joyce take a zahiri a asalin rayuwa ba, ina nufin maganan Allah. Maganan Allah yana bani mamaki. Don Allah ka ƙaunaci maganan, ka ƙaunaci maganan Allah. Don haka, mun yi aiki tukuru a cikin shekarun na mu kawar da husuma daga cikin rayuwarmu, kuma mu yi ƙoƙarin tafiya cikin salama. Kuma zan gaya maku gaskiya, ba zan iya ɓata rai da mijina kuma in hauro sama na in wa'azi ba. Ban damu da ko hankaka nawa zan ci ba, sai na kai ga mun shirya kafin in tsaya nan. Ba zan iya yin shi ba kwata-kwata, saboda in akwai wani abun da ba zan iya jimrewa ba shine zama boji. Amen. Kuma na tuna shekaru da yawa na rayuwata da na yi ta zuwa jami'a, ni da Dave muna ta fushi da juna, mu yi ta faɗa akan hanya duka zuwa can watakila, kuma mu yi ta faɗa muna komawa gida. Amma sa'an da mun shiga cikin gini, yabo ga Allah, na gode maka Yesu, ɗaukaka ga Allah, kuma ina gaya maka mai na san wancan abin. Na tabbata Allah yana kamar haba mutane. Don haka, a daren yau za mu yi magana kan rashin ɓacin rai. Ba zan iya tabbatar maka cewa wani ba zai yi ƙoƙari ya baka wasu ba. Amma ya rage gare mu ko ba za mu so mu karɓa ko ba za mu so ba. Amin. Don haka, menene ɓacin rai? Kalmar nan ɓacin rai a cikin harshen Girkanci shine scandalon. Kalma mai burgewa ne sosai. Asali yana bayyana suna ne na wani ɓangare, wani ɗan ɓangare ne kawai akan tarko, inda yake riƙe naman da ke kwaɗaita ma dabba ya faɗo a cikin wancan tarkon. Kasan dabba ba zai faɗi a cikin tarko haka kawai in ba tare da wani irin abin da zai ja ra'ayinsa ba. Sai ka sa shi ya yi kyau ko ya yi ƙamshi mai daɗi ko wani abu. Ka gane, shaiɗan a gonan Aidin ya kwaɗaita wa Hawwawu, ya ja ra'ayinta da akwai wani abin da Allah ya sani wanda baka sani ba. Kuma kin tabbata ya gaya maki cewa ba za ki iya ci daga kowane itace na cikin gonan ba, ya sa ta ji kamar Allah ya ɓoye mata wani abu. Don haka sai ta sa tunaninta aiki. Kuma ina gaya maka mai, idan kana tunani da yawa daga cikin saman kanka kuma baka amfani da fahimta, kana kan hanyar ka na fita ne tun kafin ka kai ga shiga. Saboda idan kana tsammani cewa Shaiɗan baya aiki dare da rana ya yi ƙoƙari ya ruɗe ka, to yana yi. Lallai kuwa yana yi, amma ka san me, muna da wayo fiye da shi saboda muna da tunani na Kristi kuma mun san gaskiyar maganan Allah. Amen. Kuma lallai na yarda cewa mutane da yawa, ba duka mutane ba, babu wani abu wanda duka mutane ne, amma lallai na yarda cewa mutane da yawa ƙwarai ba su gane amfanin maganan da nake faɗa a nan cikin daren nan ba. Kuma zan gaya muku me yasa na ba da gaskiya ga wannan: akwai mutane da yawa a cikin majami'a masu fushi. Na tabbata ba ko ɗayanku a ciki, amma ina nufin wannan shine gaskiyar kawai. Ka san ba za su amince da shi ba. Wasu lokutan mutane sun kasance da fushi na dogon lokaci ba su ma san suna fushi ba. A gaskiya ma yana nan kawai kamar wasu kwantacciyar abu ne da suke kwance a cikin ka, kuma kana da wannan ɗan ɗanɗano mai ɗacin game da komai. Ina nufin zai sa kana jin ba daɗi da suka da shar'antawa. Za ka iya kasancewa da dukan irin damuwoyi kawai saboda baka magance ƙananan ɓacin rai kafin su zama manyan matsaloli. Ina so ka dubi fushi yau a zaman ɓararren fatan da ke ƙarƙashin farshenka. Ka sai da wance yake baya damun ka kullum, amma ka sai da ɓacin rai yake, zaka iya zama baka damu ba sa'an da baka ganin wanda ya ɓata maka rai ba, amma ka ci karo da su a wani wuri yana kamar na wasan su abin da nake magana akai. Ka gane, bana yin wani wawan wasan kuma, amma a da sa'an da nake fushi da Dave bana shiga cikin ɗakin inda yake ba. Ina kamar ba zan zauna tare da kai ba. To Dave bai damu ba, zai zauna ya kalli talabijin ya ji daɗin shi, amma ina tsammanin ina rama masa ne ƙwarai, ka gane, ta wurin gina katanga na da ba zan yi magana da kai ba. Zai tunani watakila yana da kyau ki samu yin shiru domin ki canzu.
Don haka yana da burgewa gare ni, kuma ina fatan gare ka ma, cewa ɓacin rai a harshen Girkanci yana nufin nama ne da ake kwaɗaita ma dabba ya faɗo a tarko. Don haka sa'an da wani ya ɓata maka rai, zai zama ma ba, ina tsammani ya kamata mu yi tambayan nan, suna ɓata mani rai ne ko ni nake ɓata rai? Akwai waninku da yana kasancewa da ranakun jin haushi? To dai dukan matan su sake ɗaga hannayensu kuma, wasu ma hannunsu duka biyu a ɗage, ka gane. Ka sai da yake ina nufin wani abu zai iya faru sau ɗaya. Mutum zai iya yin abu sau ɗaya ko ya faɗi wani abu sau ɗaya baya damunka ko kaɗan. Amma kai, idan ɓacin rana ya kama, za su iya faɗan wannan abin kuma, kai yanzu ka ɓata rai. Ka gaji da shi, ba ka jimrewa da shi kuma ba, kuma kana yanke su daga cikin rayuwarka. Shi kenan, ƙarshen zance. To, bari mu faɗi wannan. Ba zai wani kyau ba a ci gaba da wannan koyaswan idan ba za ka so ka yarda ka ce, to zan ɗauki haƙƙi na ɓata rai. Ba zan ƙara ɗora wa kowa wancan haƙƙin na kada ya ɓata mani rai ba. Kada ka sa ni in sauko can. Ka san yawan yadda muke kyautar da damuwoyinmu a kan wasu mutane? To kai, to kai, to kai. Kuma idan ka yi, kuma idan ka yi, to zan yi murna, kuma in baka ɓata mani rai ba, to da ba zan ji haka ba. Amma Allah yana ba mu kamun kai. In kuma baka gane wannan ba, to wancan yana nufin iyawar yadda za ka kama kanka. Babu wani baiwa da ake kira kame wasu ba. Ba zan iya iko da abin da wasu ke yi dukan lokaci ba, amma ina da ruhu na kamun kai. Don haka dole mu ɗauki haƙƙin abinmu. Amin. Ba za mu taɓa taɓa yantu daga kowane damuwa ba muddin muna ɗora wa wani daban laifi domin sa. Ka gane, ba za mu taɓa taɓa yantu daga kowane damuwa ba muddin muna ɗora wani daban. Sai kana kamar, amma na sani ba ina cewa ba su yi wani abin da bai dace ba ne fa. Ina ƙoƙari in koya maku yadda za ku yantu ta koma menene suka yi ba. Haba mana, ina ƙoƙarin koya maku yadda za ku yantu ta koma menene suka yi ba. Saboda abin da duka yana komawa ga shi shine idan baka damu da kanka sosai, ka gudanar da rayuwarka yadda za ka ji daɗin shi ba, watakila babu wani wanda zai yi. Lokaci ya yi na ka tashi ma kanka ka ce ba zan ƙara rayuwa cikin ƙangin bauta ba kuma. Kuma wacce baya nufin cewa za ka zamar da kowane abun da yake a waje ce ya zama ta yadda kake son shi zama ba. Yana nufin za ka ɗauki haƙƙi na ƙin ɗaukan wancan shirmen saboda shi ɗin ne duka kawai. Idan kuma babu wani abun da ya aiki a lokacin da ka tsufa kamar ni, baka da lokaci kawai na ka zama kana fushe kuma. Ba ni da wasu kwanakin da suka rage na ɓatawa, don haka. John Bevere ya rubuta wani littafi mai suna Naman Kwaɗaitawa na Shaiɗan. Kuma don haka wancan abin kwaɗaitawan ne Shaiɗan ke amfani da shi. Kuma zai amfani da abubuwan da zai sa tunaninka yana fantsamowa ko ya sa yanayin jinka na tashi. Shaiɗan ke amfani da abin sa kwaɗayi ya jawo mu cikin baƙin ciki, kiyayya, rashin yafewa, husuma, tsana da ramako na iya rayuwa. Don haka yana somawa ne kamar ɓararren fatan da ke ƙarƙashin farce ne, amma ka san idan baka kula da shi da kyau ba, ko da ɗan ƙaramin ciwo ne, idan baka kula da shi da kyau ba, ina nufin wancan abin zai fara lalacewa kuma zai zama ciwo ya kawo maka manya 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 matsaloli. Bari in gaya maka wani abu, ya fi kyau sosai ka magance matsala tun sa'an da yake ƙarami. Kuma yana da kyau ka magance shi da sauri yadda za ka iya yi kafin ya samu wani daman da zai yi jijiyoyi. Amin. Na koyi da zarar na yafe wani da sauri, da zarar zai zama da sauƙi. Da zarar na yanke shawara cewa zan gaskanta abin da ya fi kyau, da zarar zai zama da sauƙi. Kuma na kai ga inda ko da ka nufe shi ban damu ba, zan gaskanta abin da ya fi kyau saboda ba zan ɓata yini na ba.
Muna samun nasara, ina iya ji. To, wa yake so ya ji labari na Dave? Ina da sabon labari dal na Dave. Ban san cewa zan iya yin wa'azi ba inda ban aure Dave ba. Kullum shi yake ta samar mani da kayayyaki na yin wa'azi. Sai ka ji ni a gida zai wani abu sai in ce, "I, wancan zai yi wa'azi. I, wancan zai yi wa'azi." To don haka Dave da ni a wannan Janairun aure mu shekaru 49. Shekaru 49. Yanzu Dave mutum mai ban sha'awa ne, amma shi ba mai sayan kyauta ba ne. Wannan zai iya zama matsala saboda ɗaya daga cikin yaruka na shine kyautai. Ɗayan kuma ayyukan yin hidima ne, to shi mai ƙwazo a wannan, ka gane, Dave kawai kamar. Ina nufin ina tsammani idan ina so wani abu daga shago da ƙarfe 10 na dare zai sa kayansa ya je ya kawo idan na faɗa mashi ya yi. Don haka ka gane wani ba dare na bari mu saukar da Dave ba saboda shi mutum ne mai ban sha'awa, mai ban mamaki, amma ka san yadda muke wasu lokutan muna sa hankali ne kawai akan abun da wani bai kasance ba. Kuma muna mantawa da kowane abin da suke saboda mun saba da wannan abin, sai mu fara ɗaukan abin da mutane suna yi da garaje. Haba mana. Sai wancan ya zama kawai to i dama na sa rai za ka yi wancan. Ina nufin na sa rai za ka wanke kwanuka, na sa rai za ka kwashe dattin zuwa waje, na sa rai, na sa rai kullum kaka yin wannan ya batun wannan fa. Don haka, saboda wasu dalili wannan shekaran, to Dave yana Florida, ni ina St. Louis, kuma zan je Florida amma ba mu kasance tare ba a ranar bikin cika shekaran aurenmu. Don haka mutane sun gaya mani abubuwa kamar, to na zaci Dave zai shirya wani abu na musamman sa'an da kika kai can. Sai ina tunanin, watakila babu. Don haka, kuma don haka, bari in ce ban san me yasa wannan shekara na 49 ɗin yana damuna ba saboda bai yi komai ba na shekara 45 ko 46 ko 47 ko 48. Bai kai 50 ba tukuna, da na jira sai in ɓata rai a na 50 amma babu. A nawa ina da wannan sa ran. Ina son faɗi wannan domin auni mai kyau kawai kuma in tabbatar ka fahimci wannan. Wasu lokutan ba mutanen da suna kunyatar da mu da ɓata rai sa tsamanin da muke sa akan waɗannan mutanen ne. To na ɗauka za ka yi, to na zaci za ka yi. Oh, ka yi? Don haka, da safen ranar cikin shekaran auren namu ina tunani to ai zai kira ni. Babu, babu, babu. Don haka a ƙarshe sai na kira shi kuma. Na jira ko zai faɗi wani abu. Bai ce wani abu ba, to sai a ƙarshe na ce to na zaci ba za ka ce komai ba ne. Barka da cika ranar auren mu, sai ya ce o yau ne ko? To, na kwaɗaitu. Na kwaɗaitu amma ina yaƙi in fita daga cikin tarkon saboda na san duka game da wannan. Abin godiya kwanaki kaɗan ne kafin in je in gan shi, don haka na samu damar in yi ƙoƙarin in yi ma kaina magana. Nawa daga cikinku suka san me nake nufi da wancan ka shirya kana kamar ni zan yi wani, zan yi wannan kuma yaro zan yi don haka. Ka gane samu wasu wayo na ruhaniya bayan shekaru 40, don haka ina kamar to Allah ba zan ɓata rai ba, na san Dave yana ƙaunata, ina yi wa kaina magana. To, don haka, na yi kyau, amma har yanzu ina da wancan abin a bayan ƙeyana, cewa idan na kai can, cewa lallai zai yi wani abu. To, sai mutane suka fara gaya mani kafin in bar wurin. Ina tsammani abokiya ta ce Penny ta ce, menene Dave ya baki saboda murnar cika ranar aurenku? Sai na ce ba komai, sai ta ce, ba komai? Ba komai?
To wasu daga cikin ‘ya'yana sun zo, sai suka ce, to, Baba ya maki wani abu domin murnan cikin ranar aurenku? Na ce babu, sai suna kamar. To nawa daga cikin ku kuna iya gani yadda shaiɗan yana ciyar da wannan da kyau, yana kamar na yi kirki a na 48, kirki a na 47, amma na 49 ya zama wani abu daban. Ina yin wannan in nuna maka yadda kawai abubuwa za su iya dafuwa a cikin kanmu. Amma na sai yana ƙaunata, ina nufin babu wanda zai iya zama da ni na shekaru 49 idan baya ƙaunata. Kuma Dave yana da ban sha'awa, zan iya je in sayi duk abin da nake so, kuma shi mai amfani da tunaninsa ne. Don haka abinsa shi ne, idan na je na saye shi watakila za ki sake mayar kuma. Sai ina kamar wancan ba shi ne abin ba. Ban damu ba, ina so in sani cewa ka bibiya ko ina a cikin shagon ka neme shi. Mata, abin ba bisa ga himman da suka sa a ciki ba ne, kun gane, da rusa maza. Don haka sai na isa Florida, babu komai, babu abin da na cin abincin dare na musamman, babu. Na ƙaunarki. Iya sumbance ni, amma babu abu game da murnan cikin ranar. Don haka na saka katanga na ba har sama duka ba, amma sai na fahimci kaina irin ina zama a cikin ɗayan ɗakin kuma bana magana sosai. Ban gaya mashi ko ne abin da na yi sa'an da ba mu tare ba. Ka san mu fa lallai masu raha ne ƙwarai idan ka duba yadda muke sosai. To, amma sai na yi tunani zan ci wannan gwajin, ba zan gaya mashi cewa yana damuna ba. Don haka ban yi ba. Sai makon da ya wuce. Nawa daga cikin ku suka san sa'an da ka makalar da shi a cikin can? Wani lokaci ba za ka yi murna ba kawai sai ka ciro shi waje. Don haka dai na ce, to ina tsammani zan gaya maka wannan. Ya kamata lallai in gaya mashi dai saboda yanzu na yi koyaswa na studio inda na yi amfani da shi a zaman misali. Sai na yi tunanin garan faɗa mashi kafin wani daban ya yi. To sai na ce, kasa ranar cikar aurenmu na shekara 49? Ya ce ƙwarai. Na ce ina so in gaya maka cewa lallai lallai ya ji mani da zurfi sosai. Baka ce komai ba, ko ka yi komai ba, ko ka saya mani komai ba. To mutumin ne ya kamar na buge shi a kai, yana nan kamar kawai. Oh, na yi laifi sosai. Ya ji ba daɗi sosai. To sai kuma ina ta cewa to kada ka ji ba daɗi, kada ka ji ba daɗi, ba damuwa, ba damuwa, kayi wannan, kayi wannan, kayi wancan. Bayan 'yan kwanaki kaɗan ya tafi sayayya, sai ya zo da wani babban jaka na pajamas mani. Kuma ina nufi na samu set uku na pajamas. Yanzu dukansu ba su yi daidai da ni ba, amma na samu set uku na pajamas. Amma abinci ne sai na yanke shawara in duba menene yake da kyau a cikin abin da Allah ya bani da abubuwa da yawan da yake yi, amma ba saka hankali akan wani ƙaramin abu a nan da can da bana so ba. Amin. Haba mana, wane ne zai amfani da wancan shawarar? Bari in jefa wannan waje domin ma'auni mai kyau da zaran ka fara dogara ga wani daban. Yanzu ina so ka ji wannan, da zaran ka fara dogara ga wani daban ya sa ka murna kullum, kana cikin hatsari mai zurfi. Ka ɗauki haƙi na farin cikinka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.